أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin suratul Ra'adi a jiya mun karanta kuma mun fahimci sako na Allah Tabaraka wa Ta'ala akan arziki na Allah. To haka kuma talauci ma shi ma daga Allah yake. Ƙarfin mutum ko kuma ikonsa baya sawa ya arziki, sai dai ana so mutum ya riko da sababi. Arziki ni'ima ce wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ɗauka ya ba wanda ya so. To kuma duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba arziki, kyauta ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa, ba wanda ya kamata a yi wa hassada ba ne akan abin da Allah ya bashi. Hassada ga mai arziki ko mai mulki ko kuma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wata ni'ima, wata aba ce wadda ba a umarci mutum ya aikata ta. Kowane ɗan adam yana da kyauta wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mar, wanda wani na burin ina ma yana da irin wannan kyauta. Duk irin matsayin da ka samu kanka, kana da wani abu wanda wani bai da shi. To shi yasa ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai ba, yake buƙatar ɗan uwansa domin ya samu rayuwa. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa Allah ya ɗaukaka sashen ɗan adam akan sashi domin wani sashi ya riƙi sashi wani abin amfani. Ɗan adam ba ya iya rayuwa shi kaɗai. Duk yadda ka kai da lalaci a naka tunanin, to kuma akwai wani amfani da za ka iya wa wanda kake kallon ya fi ka. Kenan babu wani wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka a kanka face don wani amfani ne naku da kai da shi gabaki ɗaya. Shimfiɗa arziki ta Allah ce, in ka ga ka talauce daga Allah. Babu wanda zai yaye maka talauci sai ubangijin da ya halicce. Babu wani ɗan adam a duniya da ya isa ya baka arziki sai idan Allah ya baka. Mai da al'amari ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a lokacin da ake cikin kunci na rayuwa, wannan shi ke tabbatar da kai a matsayin mutum cikakke. Fahimtar addini tana kawa ɗan adam sauƙi na al'amura gaba ɗaya. Idan ka fahimci addini, sai ka ji al'amarinka ya yi sauƙi, sai ka ga zuciyarka ta samu nutsuwa. Domin wanda kuma bai fahimci addini ba, shi kuma akwai matsala a zuciyarsa. Zuciyarsa za ka ta zama harajan dayyikan ka annama yas'adu fi samai. Zuciyar za ta zama ta ƙeƙashe, ta shiga cikin kunci kuma ta kuntata, kai ka ci wanda yake yunkurin yin shiga cikin sama. Idan mutum yana taɓa shiga jirgin sama, idan babban jirgi ne zai tashi, sai ka ji kamar numfashin ka zai ɗauki. Yadda zuciyar ɗan adam take ɗagawa, haka zuciyar da babu addini take a kowane lokaci. Sauƙi na zuciya ana samun ta ne idan a cikin zuciyar akwai kalimatu la ilaha illallah. A wannan ayar da za mu karanta a yau, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai faɗa mana abin da yake sa zuciya ta samu nutsuwa. Duk jikin ɗan adam kaf, abu guda ɗaya ne yake tafiyar da ita: zuciyarsa. Wannan zuciyar, in muna bayani, ba muna nufin wannan zuciyar da ake sanya wuƙa a yanka idan na dabba ne ka gama an ci. Muna bayani wata aba ce da take cikin ɗan adam wanda ta haɗa da ƙwaƙwalwarsa da kuma zuciyarsa, domin zuciyarsa ita ce take murza wato hanyoyi na jini, kuma nan ne jini ke shiga ya fita. Daga nan jini yake kaiwa ga ƙwaƙwalwa, kuma ya dawo ga zuciyar, kuma a raba sauran jiki. To akan ce zuciya ta ɗan adam domin ta haɗa hadda tunaninsa. Idan zuciyar ta lalace, to jikin ya lalace. Magana ke cewa inna fil jasadi mudgha, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kullu. Idan wannan tsokar ta inganta ta zama lafiyayya, to duk jikin mutum ya samu lafiya. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Idan kuma wannan tsokar ta lalace, wala duk jikin mutum ya samu matsala. Yace ala wahiyal qalb, ita ce zuciyar ɗan adam. To wannan zuciya, kamar da mana bayani, Kwanakin baya ko jiya, shi ne tana yin rashin lafiya. Akwai rashin lafiya hissi wanda ɗan adam yana ji ya ce yana da ciwon zuciya, sai likita su je su yi masa aiki ko a bashi magani. Ba ita muke magana ba. Akwai aikinta da take yi bayan raba jini a jiki, tana yin aiki na tafiyar da al'amuran jikin gabaki ɗaya. Shi ne zuciyar daga nan ɗan adam yake zama mutumin kirki, zuciyar daga nan ɗan adam yake zama mutumin banza, zuciyar daga nan ɗan adam yake ganin abu a daidai ya fahimta, kuma ya ga abu kuskure ne ya gane kuskure. Daga nan tausayi yake, daga nan ƙeƙashewa take. Idan zuciyar ba ta da lafiya, to ba ta iya gane abu ta bambance shi. Shi sa manzon Allah sama yake cewa idan ɗan adam ya aikata zunubi, to sai wani ɗigo ya daga a zuciyarsa. Idan ɗan adam ya gaggawa ya tuba, sai Allah ya yi masa ita. Idan bai tuba ba, sai ɗigon ya zama yana. Idan ya kuma aikata wani laifin, sai wani ɗigon ya daga. Domin da zuciyar ɗan adam yake gani. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wannan idon ba ne yake makancewa, zukata ne suke zama makauniya. To daga lokacin da ɗigon zunubi ke afkawa a cikin zuciyar ɗan adam yau da gobe, to za a wayi gari gaba ɗaya sai ta mamaye zuciyar. Zuciyar ta riga ta rufu, ba ta iya ganin alheri ta shaida ta, ba ta iya ganin sharri ta gane. Da haka sai zuciyar ta zama ba ta san menene gaba ba, ba kuma ta san menene baya ba. To kaga ɗan adam ya samu wani inji da ke jikinsa, amma injin ya samu matsala. To sai ɗan adam a ƙarshe sai ya zama Allah ya sauke. Wannan zuciyar da kuke ta kallo, abubuwan da suke sa ta rakargaje wallahi suna da yawa. Akwai hasada, akwai ƙyashi, akwai gaba. Wannan gaba da kuke kallo, akwai sha'awa. Idan sha'awa ta yawa, sai ta yi wa zuciya illa. Sha'awa ce take sa ɗan adam ya je yi abin da zai ɗaura hannu a kaya ce wayo Allah. Hasada, za ka zo kana gaba da ƙiyayya da abin da baka isa ka warware shi. Idan Allah ya wa ɗan adam arziki ko ya bashi mulki, ba yadda za ka da shi, wannan kyauta ce ta Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Alheri na hannun Allah, shi ke ba ɗan adam mulki kuma shi ke ɗaukaka shi. Idan Allah ya ɗaukaka ɗan adam, malam, ba yadda za ka yi da shi. Ka riƙe matsayinka, kai ma a yanayin da kake ciki ma ɗaukaka ce. Wani lokacin wanda kake gan shi a sama, wallahi sai ya yi sha'awar yanayinka da kake ƙasa. Kuma lokacin da za ka wuce sai riƙa cewa ina ma shi ne kai. Na san za ka yi mamaki ka ce ba zai yiwu ba, kai ma ka hau saman ka gani Allah ya kai ka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zan mumuni ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Dole a zuciyarka sai ka ji duk mutumin da ka gan shi da arziki, ka ji kana fatan Allah ya ƙara masa yawan arziki. Kan kuma dole zuciyarka sai ka ji duk mutumin da yake talaka, kana fatan Allah Ubangiji ya masa arziki. Kenan ɗan adam baya zama mai imani sai yana kwaɗayin na ƙasa ya taso ya zama irinsa, yana kuma kwaɗayin na sama Allah ya ƙara masa daraja. Wannan shi ne mutum. To shi yasa babu abin da ya sha ba kai ga al'amarin mutane. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi. Ɗaukaka ta mutum ba yanda za ka yi da ita, kaskanci na mutum ba yanda za ka yi da shi, amma za ka iya samun lada ta hanyarsa, za kuma ka iya samun alhaki. Ka kyautata wa kowane ɗan adam zato idan zuciyarka tana da tsarki. Munana ɗan adam zato shi ma cuta ce ta zuciya. Idan ɗan adam ya zama haka, to sai a samu matsala a cikin rayuwarsa. Wannan zuciya, menene yake sawowa zuciya ta zama tana kan daidai? Domin ya zama fahimci tana da matsala. Tana iya zama mai lafiya Tana iya zama mara lafiya. Da yawa daga cikinmu ba mu sani, wani ɗan adam zuciyarsa ba ta da lafiya, wallahi bai sani. Wani kuma zuciyarsa lafiyayya ce, alhamdulillah. Amma ko zuciya tana da lafiya, kana buƙatar ta ƙara lafiya ne. Wannan zuciya, wace hanya za mu bi mu ga cewa ta daidaita? Yanzu a cikin wannan ayar da za mu karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani yadda zuciya take samun nutsuwa kuma ta samu daidaito, ya zama duk wata rashin lafiya ta jikinta ta kau, ya zama zuciyar da ba munafunci, babu kyashi, babu gilli, babu hassada, babu kiyayya da gaba, babu sha'awa da ta wuce gona da iri, babu wasu abubuwa da za su iya zama mata illa. Kowane ɗan adam yana jin labarin wannan zuciyar zai so a ce haka zuciyarsa take. Kada kuma ta annan nafsa la'ammaratun ne bisu, rai mafiya akasari umarninta ga ɗan adam mummuna ne. To ya za a yi zuciyarka ta zan tsarkakakka, ta zan maka ido da za ka raɗa gani da ita, zuciyar ta zama da tsatsiya, duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ce alhamdulillah, kuma ya yarda kai ɗin wane mutum. Wannan shine saƙon musulunci gaba ɗaya, shine a yi mu'amala da musulmi a ce wannan mutum mutum. Wannan shine saƙon, shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. An aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Mutum ya ganka ya ce wannan mutum ne, zai rinka ina ma a ce na tare da kai, ina ma a ce kai ne wani nashi. Idan mace ne, mutum ya ce ina ma a ce shi ya aure ta. Idan namiji ne, mace ta ce ina ma a ce wannan shi ne miji. Ɗabi'unka sun kai kowa na alheri, al'umma suna alhamdulillah a kanka. Bayan Allah ya shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya talauta wanda ya so, wata al'umma kuma ta karkata ga duniya har take alfahari da duniyar, tana cin ƙago da ita. Ita kuma duniya duk inda ta ɗauke ka za ta kai ka, shiririta ne, sai ka ce wayo Allah. Ba ta da mamora kaf. Sai dai ana iya morar duniya idan aka yadda gidan aiki ne kawai. Za ka aikata abin da za ka aikata ne domin ka samu ladan da za shi ka aljanna, domin ba a samun aljanna face an yi wani aiki a duniya. Aikin duniya ne ke samar da aljanna. Shi yasa wannan garin da muke ciki, duniya, a nan ya kamata mu yi aikin da za mu shiga aljanna. Rayuwar duniya yar kankanuwa ce. Allah Ubangiji mana jagoranci. A wannan aya ta 28, Allah Tabaraka wa ta'ala mana bayani akan zuciya. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allazina amanu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suka samu nutsuwa da zikiri na Allah. Itmi'inani, nutsuwa, ba hayagaga ba, zuciyar ta samu nutsuwa bi zikirillahi, da ambato na Allah Tabaraka wa ta'ala. Menene zikirin Allah? Akwai gaɓe ne masu ɗimbin yawa. Wani lokacin aka ce zikirin lahi, wani kan ɗauka kawai ya ɗauki carbi ya ce subhanallahi. Ba shi kaɗai ba ne. Duk da faɗin subhanallahi daga cikin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, faɗin alhamdulillah na daga cikin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, la ilaha illallah da kuma sauran azkar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Mun karanta Alqur'ani, an tabbatar mana da azkar din suna da ɗimbin yawa, amma da kanmu mun ji inda Allah yake cewa game da sallah, ya ce zikirin Allah ce mai girma. Kenan ibada wacce kake yi shi ma zikirin Allah. Nagarta a rayuwarka, Wacce cikin mu'amala ta addini na shari'a, shi ma zikirin Allah. Biyayya ga iyaye, kyautatawa mutane, tosayawa na ƙasa, mutunta na sama da kuma daraja shi, tosayawa al'umma da kuma yi musu sassauci, yin godiya ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, yin ibada duk wacce manzon Allah ya ce kai, kaucewa zunubi kowane iri daidai gwargwadon iya ƙarfin ikonka, aikata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikata umarni na Allah. Wa'annan abin waɗanda dukkanin su zikiri ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kenan yin aikin alheri shine babban zikiri. Shi zaka ce wasta'inu bi sabri mai wassalam. In za ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, ku nemi taimakon Allah da sallah. Haƙuri da kake ta kallo ita kanta zikiri. Kunya ita ma zikiri ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Zikirin Allah ya ƙunshi yin daidai da kuma kaucewa kurakurai. Ka yi abin da ya dace kuma ka kaucewa abin da bai dace ba. Ka zan mutum shine rayuwa. Wa'annan zikiri ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa'annan ɗabi'u da kake ta kallo, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, kyautata mutane, mutunta jama'a, daraja mutane, tausayi, sassautawa al'umma wanda kake da su, tosayawa matarka, yin ƙoƙari kan 'ya'yanka, tarbiyyantar da su, tsayawa kai kana yin aiki iri-iri, yin aiki na al'umma. Khairun nas man yanfa'un nasa, mafi alherin mutane wanda yake taimaka mutane. Lokacin da kake kan taimakon jama'a, taimakon jama'a iri-iri, ɗauke abin da zai cutar da su gabarin kan hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Yace imani rassa suke da shi 60 da ɗoriya. A alaha qawlu la ilaha illallah. Ƙoƙuwar imani shine faɗin kalimatu la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha ala tariqi. Mafi kankantar imani shine in kaga abin da zai cutar da al'umma akan hanya ka ɗauke shi. Kan wal haya shu'batu min al-iman. Ita kanta kunya wani reshi ne na imani. To wayannan ayyukan da kake kallo daga kan kalimatu la ilaha illallah, wanda furuci ne da kuma itikadi, ɗauke abin da zai cutar da mutane ga barin kan hanya shi kuma aiki ne. Kunya kuma ɗabi'a ce wanda ɗan adam zai ɗabi'antu da ita a rayuwarsa. Wa'annan gabaki ɗaya zikiri ne na Ubangiji. Daga lokacin da ka yi su, to kana zikirin Allah. Ko san dalili? Duk wa'annan abubuwan kana yin su ne dan Allah da ya halicce ka. Al'amalu li wajhillahi zikrillahi. Kai aiki domin yardar Allah, shi ma zikiri ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. To nake ce ala bi zikrillahi a nan gurin alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatansu sun samu nutsuwa da wannan zikirin na Allah. Shi yasa kake kallo zuciyarsu tsarkakakkiya ce, malam, babu hasada a zuciyarsa. Akwai wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana zaune da sahabbai, mutumin nan ya shigo. Manzon Allah gabanin zuwan sai ya ce dan aljanna zai shigo gurin. Sahabbai suka jira, sai ga wani bawan Allah ya shigo masallaci ya fita. Suna kallon shi, mutumin nan ya fita, sai ɗaya ya bi shi, domin an ce ɗan aljanna zai shigo kuma shi ya shigo, ashe kenan shi ɗan aljanna. Mutumin nan ya bi shi ya faɗa masa wasu maganganu masu daɗi domin ya karɓe shi. Mutumin ya karɓe shi, ya kwana ɗaya, biyu, uku a gidansa ko abin da ya kamata haka. Da dare ya ɗauka zai ga mutumin nan cikin dare zai tashi. In mutumin ya fara barci sai asuba, sai dai ya tashi ya raka a alfajari kuma sai ya miƙe ya binne ɗinsa. Da rana ya ɗauka zai ga mutumin nan na azumi, sai ga da rana gari ya waye sai ya ci abinci ya tashi ya tafiyarsa. Abin da yake tunani, akwai wani ibada na musamman da mutumin nan yake yi wanda yake so shi ma ya koya. Da bai ga komai ba, bayan an yi kwanaki kusan da ɗan dama, sai ce da mutum, bari in faɗa maka ainihin abin da ya kawo.
Abin da na faɗa maka wancan karan ainihi ba shi ya kawo ni ba, manzon Allah ne ya ce dan aljanna zai shigo gurin, kuma sai ka shigo. Shi ne na zo gurinka domin ina so in kwaikwayi ayyukanka na alheri domin ni ma in samu wannan aljanna. To amma na zo gurinka ni ban ga abin da kake yi ba. Kun san me ke damun mutumin nan? Ya ce ni ma ban san me nake yi ba. Ya ce to shikenan, sai an jima. Ya tashi ya tafi, ce dawo. Ya ce akwai abin da zan iya faɗa masa. Ya ce bai taɓa yi wa ɗan, bai taɓa kwana da baƙin cikin wani a zuciyarsa, bai kuma taɓa yi wa wani hassada akan abin da Allah ya bashi. Kun ga yanzu wannan zuciyarsa mece ce? Zuciya ce tsarkakakka. Mutumin ya ce fa za ka wannan ita ce, wannan ita ce abin da mu muka kasa. Kinga lokacin da zuciyarka ta yi kyau, malam, malam ka huta. Amma idan zuciyarka tana da matsala, malam, malam, mu'amala da kai babu daɗi. Kai kanka ba ka jin daɗin kanka. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih. Duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa zuciyarsa, ya yassare ta ga addini na musulunci, yana kan wani haske na ubangijinsa. Zuciya. Amma za ka zo ka samu kuma wani sadrahu dayyiqan haraja, wallahi zuciyarsa kuntata take, duk inda ka kalle shi ransa a ɓace yake. Malam, me ya faru? Zuciyar ta samu matsala. Wannan mutumin ya zama ɗan aljanna saboda zuciyarsa mai kyau ce. Ba fa cewa yana sallah da yawa ba, ba cewa yana azumi da yawa ba, ba cewa yana kyauta da yawa ba, amma zuciyar babu hassada da ƙyashi a cikinta. Shi sa kaga mutum ya shiga aljanna, Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim. Sai ka zo wa Allah da zuciya kubutacciya wanda babu datti a cikinta. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana waɗanda suka yi imani, to zuciyarsu na nutsuwa da zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada a manta da faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ku kuma fahimta, idan ana bayanin mutum na subhanallahi, wallahi ba ana so ka rinka yin ta a waƙe ba ne. Wato abin da ake nema, zikirin na Allah da kake cewa subhanallahi, a zuciyarka da kace subhanallahi, yanzu ka yarda tsarki ya tabbata ga Allah. Lokacin da kake cewa subhanallahi, kana so ka ce Allah ya tsarkaka, duk abin da bai dace ga Allah ba ka kore shi gaban Allah. Idan ka ce alhamdulillah, yanzu ka yarda godiya ta tabbata gawa ga Allah, yanzu kai ka gode wa Allah. Idan ka ce Allahu akbar, kana cewa Allahu akbar, kana hikayanto girma na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa lokacin da kake subhanallah, zuciyarka na nuna maka lalle Allah mai tsarki ne. Shi sa kana kallon Allah Tabaraka wa ta'ala bai cancanta a bauta wani in ba shi ba, domin Allah ya tsarkaka a ce an yi shirka da shi Allah. Kana ambatan kalmomin kuma kana sanin ma'anoninsu, kuma kana ɗabbaƙa su a zuciyarka, kuma kana da tunanin ka aikata su a aikace. Wannan shi ne azkar ɗin da in kana yi to za ka rinka samun cikakken ladan zikir. Da yawa daga cikin mu furucin kawai muke. Za ka ji mutum na ce subhanallah, in ka tambaye shi ma me yake cewa, wallahi bai sani ba. Malam, kana da lada. Ai ba za ka fi subhanallah a ce baka da lada ba, amma ka samu roman zikir wato ba za ka same shi ba, saboda baka san ma me kake cewa ba. Tsarkake sunan Allah Tabaraka wa ta'ala kake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana bayani akan su wane ne mu'mini. Yace innamal mu'minina alladhina idza zukira Allah kayo wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. To kuma waye mumuni na gaske? Su ne alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. In aka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, wajilat qulubuhum, zukatansa khafat, zaka ji tsoron Allah ya ratsa su. Sabanin kafiri, Shi kuma wa idza zukira Allahu wahda ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wanda kuma shi baya san Allah, da an ambaci Allah za ka ji zuciyarsa ta ɗauki wani irin kunci da kuma ƙiyayya ta shige ta da gaba. Wannan kuma zaman kansa ne. Wancan shi kuma daga lokacin da aka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, wajilat ne qulubuhum, bi ma'ana khafat qulubuhum, zukatan sai ka ji sun ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi tsoron Allah ba tsoron dabba ba ne, kana tsoron Allah kana matso jikinsa ne. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala kana jin tsoronsa kana matse ma, matsowa kake yi ta hanyar bautawa Allah shi kadai kuma baka shirka da shi. Matsowa kake ta hanyar yi wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya. Kuma wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Idan ana masa karatun ayoyin Allah, wallahi imanin su karuwa yake, domin al-imanu yazidu wa yanqus. Shi imani yana karuwa kuma imani yana ne yana raguwa. Imani ba jamudi ba ne, ba wai wani abu ba ne da yake tsaye guri guda. Idan ayyukan dan adam suka karu, sai kaga imanin yayi sama. Idan ayyukan dan adam suka ragu, sai imanin ne ya faɗi, kamar inda mai risala da kansa ya mana bayani cewar imanin na karuwa yana raguwa. Duk lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ya kara musu imani. Kuma wa ala rabbihim me yatawakkalu, sun dogara ga Allah ba da wani ba. Shi ya yarda yana da ubangijin da ya halicce shi, kuma baya jin tsoron kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam yakhsha illa Allah, wallahi ba wanda yake jin tsoron ba Allah ba. Ban ce da kai babu tsoro na al'ada ba, dan adam na jin tsoron al'ada, ina fata an fahimta. Amma na bayani akan tsoro na kokuwa. Tsoron al'ada, in kaga kura ai zaka gudu. In ka ga mutum da makami yawo kanka, me ya kamata ka yi? Sai ka tsere. In Allah ya baka sa'a, sai ka samu lungun da zaka ɓoye, ka tsere gabaransa. Wannan tsoro ne na al'ada. Amma ka ji kana tsoron ɗan adam zai iya yi maka abin da Allah bai ma ba, wallahi bai isa ba. Ka yarda duk duniya ba wanda ya isa ya salwantar da rayuwarka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma wannan bai hana ka ɗauki mataki na hankali da kuma na rayuwa ba wajen bawa kanka ne kariya. To su kuma wa'ancan ɓangaren su idan ana karanta musu ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, baya ƙara musu imani. Kafiri, ko kuma ce da kai munafiki, kamar yadda zo a cikin Qur'ani, in aka saukar da ayan Qur'ani, munafiki zai kalli dan uwansa ya ce: "Ayyukum zadatu hadhihi min imana?" A cikin ku waye waɗannan ayoyin suka ƙara masa imani? A zo ana karatun Alƙur'ani ka ce imaninka bai ƙaru ba, mana akwai matsala tare da kai. To shi kuma akwai wani shi kuma yake cewa: "Fawailul likulli affakin asim yasma'u ayatin lahi tutla alayhi summa me yusirru mustakbiran ka an lam yasma'aha." Wannan shi kuma narkon azaba ya tabbata ga affakin, mai kirin ƙarya, asimin, mai yawan aikata zunubi. Yasma'u ayatullah, yana jin ayoyin Allah, tutla alaihi, ana karanta masa, summa yusiru mustakbiran, sai ka ga ya togace yana mai girman kai, ka an lam yasma'aha, kai ka ce bai ma ji ba. To kiran da munafiki da kafiri, ayoyin Allah ba sa ƙara masa komai. Amma mumuni, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, sai ya ƙara masa imani. Amma shi kuma kafiri, a'a, in aka ambaci Allah sai mumuni ya samu mai nutsuwa a zuciyarsa, kuma ya ji ya ƙara masa tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma kafiri in kaga ya samu nutsuwa, wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. In aka ambaci wanda ba Allah ba, sai kaga yana bashara. Duk yadda kake da shi, in ana zancen Allah ya ce, Annabi ya ce, wallahi malam sai ka tara baya son jin zancen. Ka tara ba hiran ma baya so, amma bari a ɗauko zancen siyasa shi kenan, ko kuma a ɗauko zancen Turai, zancen wancan, zancen wani abu na shiririta, shi kenan sai ka tara shi kuma ya buɗe, yanzu da za a yi hira. Amma an ambaci magana Allah, shi ba ta zuciyarsa. To a matsayin ka na mumuni, abu guda ɗaya, duk lokacin da aka ambaci sunan Allah, malam, ka ji nutsuwa ta zo maka.
Domin an ambaci wanda ya halicce ka, an ambaci wanda yake baka aljanna, an ambaci wanda duk arzikin da kake nema shi ya baka, kuma shi zai iya ƙara maka. An ambaci wanda yake cewa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. An ambaci wanda yake baka duk abin da ka roƙe shi, kuma ƙofarsa a buɗe take, ni'imominsa ba su da iyaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi aka ambata, kan nan kuma ka ce hankalinka ba zai nutsu ba. An ambaci abin sanka, kuma an ambaci wanda ya fi sanka fiye da kowa, an ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka ce idza zukira Allahu wahda, can wa'ancan mutanen ishma'azzat qulub alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Amma innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sun dogara ga Allah. Kun san dogaro ga Allah? Wato suna ji da Allah, shi ne sun dogara ga Allah. Wato idan yana tafiya akwai wani irin abu da yake ji a ransa, shine shi fa yana da Allah. Yanzu a ce misali shugaban ƙasa miss call 10 yake ma baka ɗauka ba, ai akwai da za ka riƙa ji da kanka ko? A ce yanzu gashi na ɗazun an jima ɗazun ma shugaban ƙasa kira ka, ga miss call ɗin shugaban ƙasa 10, ba ka da time ɗin ɗauka. Kaga ai ba sai an faɗa ba, kai wani ne ko kana kuma ji da kanka. To ka rinka ji wanda ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi in yana tafiya yana ji yana da Allah. Shi yasa Allah ke ce alaysa Allahu bi kafin abda, Allah bai isa wa bawansa ba. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Amma yau ana tsoratar da kai ga wanda bai kai Allah ba. Kana tafiya kana jin kana da Allah, shine tawakkul, ka dogara ga Allah. Wato in kana mu'amala da Ubangiji gani kake kamar gashi a gabanka. Shi yasa aka tambayi manzon Allah game da ihsani tsakaninsa da shi da wa mala'ika Jibrilu, ya ce huwa an ta'budallaha ka annaka ne tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu ne yaraka. Ka bauta Allah kamar kana ganin shi. Wannan shine ƙoƙuwar ihsani. Shi mutumin da ya dogara ga Allah, wallahi yana magana da Allah kai ka ce ga Allah a gabansa. Idan ya daga hannu ya ce ya rabbi, ji yake da Allah yake magana. Shi ya yarda akwai Allah, baya shakku, ya yarda da ikon Allah kuma baya shakku, kuma ya yarda Allah yana tare da shi. Lokacin da aka yi gazuwar Uhud, lokacin da kafirai suka ƙwace Jabalin Rumat, suka ce a'ala Hubal, magana suka ce yau Hubal ta ɗaukaka, lanar Uzza wala Uzza lakum, muna da gunkin Uzza, ku musulmai ina Uzzar ku? An da manzan Allah ya ce a ba su, a ce da su Allahu maulana wala maula lakum, mu Allah shi ne majibincin mu, ku ina naku? Yana wanda yake da Allah, malam, gani yake shi in yana tafiya a doron ƙasa. Shi yasa ake cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala ardi ne hauna. In yana tafiya, wato nutsuwa, ba sai an faɗa maka yana jin yana da Ubangiji ba. Shi sa manzon yake cewa law tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, ka ji ba ka shakkun Ubangiji, to Allah ya muku arziki kamar da yake wa tsuntsu arziki. Tsuntsu zai wayi gari wallahi mala cikinsa a ɗamfare, amma kafin yamma zama bitsana, cikinsa danƙam, amma wala ba zai riko komai ba, zai taho ya san gobe in ya fita Allah zai bashi. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala kamar inda yake cewa ana inda zanni abdi ne bi, ina nan inda bawa na ke zato na. Yadda kake zaton sa yana nan a wannan ɓangaren. A yadda ka ɗauke shi haka Allah ke mu'amalar ka. Idan kana shakkunsa shi kenan, to zaka buƙatar al'amarinka ya tafi kai haka haka, amma in baka shakkun Allah Tabaraka wa ta'ala, wato za ka ji kai kana kan daidai ne. Shi yasa za ka ji mutum yana magana Allah sai ce Allah na, wato yana ji da wannan suna.
Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suka samu nutsuwa da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala, jama'a ku saurara, bi zikrillah, da wannan zikirin Allah ba, tatma'innul qulub, zukata suke samun mai nutsuwa. Da haka yanzu me ya rage mana? Mu san Allah, mu san manzon Allah, mu yi riko da ayyukan alheri, mu kau da kanmu ga barin ayyukan sharri, mu kaucewa riya, sum'a, hasada, kyashi, bukulu, wa'annan abubuwa da ba su da iyaka, mu kauce musu, zuciyarmu ta zama tana kan daidai. Wallahi sai ka zo lokacin da Allah zai ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Saboda zuciyarka ta nutsu malam, kusancinka da Ubangiji yayi ƙarfi. Allah ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, duk wanda yayi gaba da wannan waliyin nawa, a masa yekuwa, ni da shi za mu yaki. Saboda wato ka zuciyarka ta nutsu, yanzu Allah ne a gabanka. Duk mutumin da ya ce zai gaba da kai, to da Allah yake so ya yaki. Allah ce ka koma gefe guda, da ni yake. To shi ne za ka ga ɗan adam ya zama abin da ake cewa rubba ash'asa aghbara madfu'in min bil abwabi law aqsama ala allahi ne la abarra. Shi ne za ka ga ɗan adam ya zama wani irin yanayin mutum. Wallahi malam, inda zai ce kaza zai faru, wallahi Allah ba zai kunyata shi. In ya ce kan Allah ba zai kunyata shi ba, saboda kusancinsa da Ubangiji. Wannan zuciyar, jama'a, mai aiki a kanta. Ana yaban Imam Malik ibn Anas, aka ce wallahi Maluku ba mutum ba ne da yake da yawan ibada, ba shi ba ne. Inna ma huwa shay'un waqara fi nafsihi, wani abu ne da ya samu nutsuwa a cikin mai zuciyarsa. Kenan Imam Malik ya ɗaukaka kan al'umma saboda me? Zuciyarsa ɗin ce ta me ta samu wani irin nutsuwa. Kuma da me ake samun nutsuwa? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah ya ba aran lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina amanu, ya ce lalle waɗanda suka yi imani. To kun ga a can gurin an faɗo wata kalma, aka ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sai kuma aka dawo aka ƙara maimaitawa, aka ce to kuma allazina amanu, wa'annan da suka yi imani. To su waye suka yi imani a nan? Wa'anda zukatansu ke cikin me? Nutsuwa. Allah yake cewa kuma wa amilu salihati, suka aikata nagarta. Wannan nagartar shine zikirin Allah da ke sa zuciya ta samu mai nutsuwa. To shi sa malamai suka ce dukkanin ayyukan alheri yana daga cikin zikiri na Ubangiji, domin ba ka yin aikin alheri face umarni aka baka, ba ka kaucewa aikin shari face Allah ne ya hana ka. Da ka aikata umarni da kuma kaucewa abin da aka ce ka kaucewa, wannan na daga cikin ƙoƙuwa na ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk wanda ya kasance ya yi imani, ya faɗi kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kan nan wa amilu salihati, ya kuma yi ayyuka na nagarta, ya zama cikakken mutum. Duk wani aikin nagarta ya yi, domin shi ne musuluncin. Shi musulunci ba kawai a zo a ce kai dai wani musulmi ne kawai kana ta tinkawo da kai musulmi ne, amma ɗabi'unka ba kyau, malam ka je ka nemi addinin da kake ciki. Shi musulmi ɗabi'unsa kyawawa ne. Allah ya ce da manzon Allah sai mu ce innaka la ala khuluqin mai azim, kana kan wasu ɗabi'u kyawawa. Haka Allah ya gaya manzansa, ya ce ɗabi'unka sun yi, kuma ɗabi'un kyawawa ne, kuma ɗabi'unka masu girman gaske ne, ɗabi'unka abin girmamawa ne, ba ka da wani hali wanda yake mummuna ne, al'umma sun yarda da kai. Ni waye bai yarda da manzon Allah ba? Kuma Allah ya yarda da shi. Shi da Allah tabaraka wa ta'ala alladhina amanu, to waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki na gari, Allah ce duba lahum, ma dalla da su, sun yi nasara.
Wasu suka ce duba wani suna ne na aljanna, wasu suka ce duba wata bishiya ce a gidan aljanna, amma dai koma dai mai ka faɗa, duba da hum malam ta yi kyau. Wancan hadisi aka ce fa duba da guraba'i ko madalla, sun yi nasara wa'annan baƙi, domin aka ce musulunci ya fara a bako, wata ran zai koma bako, wata wanda yake riko da musulunci shi za a rinka kallo ana cewa, oh, kaga wannan shi kuma shi sallah ma yake har sau biyar, ana mamaki. Ina fata an fahimta. To aka ce faɗu ba lil guraba'i, wa'annan baƙi Allah ya ce madalla da su. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina amanu wa amilus salihati, wa'anda suka yi imani suka kuma aikata aiki irin nagarta, Allah ce duba lahum, madalla, sun ji daɗi, rayuwar ta yi kyau duniyarsu da lahirarsu. Ta haka kana so duniya ka ta kyau, malam, ka yi imani ka aiki na gari. Kana so lahira ka ta kyau, malam, ka yi imani ka aiki na gari. Wanda za ka zo ka tar wallahi duk mutumin duniya yana sha'awar ya zama irin ka. Kuma na cewa husnu ma'ab, ya ce kuma akwai makoma kyakkyawa wanda take jiran sa ranar tashi alkiyama. Shi yasa suka ce duba da hu, wannan kamar rayuwar ce ta duniya za ta zama kyakkyawa, rayuwarsa ta duniya za ta zama mahamuda, rayuwarsa ta duniya za ta zama abin koyi ga kowa, rayuwarsa ta duniya babu kunci a cikinta, rayuwarsa ta duniya suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, domin duk abin da yake damunsa ya yarda da abu ɗaya, yana da Allah. Shi yasa idan kana da Allah, ka yi maganin zaman duniya, idan dai kana da Allah. Amma idan aka ɗauke maka Allah a rayuwarka, malam, ka shiga uku a duniya, domin damuwa ce za ka tara ko ta kowane ɓangare, kuma ba ka da Allah wanda za ka tuna shi ka samu mai nutsuwa ta zuciya. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu wa'annan mutanen suna da guri makoma wacce take kyakkyawa. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 30 a cikin ita suratul Ra'd, insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya ce tambaya ta nan, malam, shine dan Allah muna son ƙarin bayani akan matan da suke fita ba tare da izinin mazajensu ba, shin menene makomarsu?
Gaskiya suna cikin tashin hankali da kuma matsala. Manzon Allah ya hada mace ta fita ba tare da izinin ne mijinta ba. Idan ta haka akwai tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai tsinuwar mala'iku a kanta. Da haka duk mace da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, gaskiya tana cikin tashin hankali da kuma cikin bala'i. Ta tuba da wurwuri, kuma ta nemi yafiyar mijinta, kuma ta gyara ɗabi'unta. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi, Allah Ubangiji ya dawamar da kai a gidan aljanna.
Amin.
Ya ce malam, ina ƙaunar ka dan Allah, ina ƙaunar ka dan Annabi.
Na gode, Allah ya kaunace ka kai.
Dan Allah, saboda maganganunka da nasihohinka da karatunka yana yin tasiri a zuciya. Ya ce dan Allah malam ka bani shawara.
Ka ji tsoron Allah. Ci gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ce malam, tambaya ta nan ita ce an ce Annabi Musa ya yi zamani biyu da fir'aunoni guda biyu. Ya ce shi nake so da Allah ya mun ƙarin bayani a kansa.
To gaskiya ba na da wannan labarin. Na dai san labarin da aka bar Annabi Musa ya yi zamani da Fir'auna ne kawai, ba a ce Fir'auna guda biyu ba. Fir'auna ne guda, kuma ya taso a gidan wannan Fir'auna, kuma ya yi rayuwa a gidan Fir'auna har ya kai wani Munzali na balaga. Kan nan kuma abin da ya faru ya faru, wanda da wani Bakibdi ya zama yana yin rikici da shi da wani ɗan ƙabilar Banu Isra'ila. Annabi Musa ya zai raba rikici, kuma sai abin da ya faru ya faru, wancan ya rasu. Ya dawo washe gari ya tadda wannan mutumin da ne suna ƙara wani rikici. Ya so ya ƙara kai hannu ya riƙe wancan, ya ce a turi da an taƙa tula ne kama ƙatar da bil ams, sai ya man shari mai kama da gaskiya.
Ya ce, kana so ka kashe ni ne da kashe rai jiya? Kafin ya tashi sai aka ba da umarni, aka ce inda mala'a ya tabiru da bika ne ya katuluka. Wani zai ce to ana neman ka a kashe ka. Annabi Musa fa kharaja minha khaifan yataraqqab, ya fita ya bar garin Misra har ya je ya haɗu da wannan bawan Allah, ya yi aure a gurin, ya taso a gurin, ya girma a gurin, ya kuma dawo ya haɗu ne da wannan ne Fir'auna, ba wani ba. Domin cikin maganganun sai ke ce alam rabbika fina min walidan wa labista fina min umrika fi sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kaga dai wannan mutumin ne dai ba wani ba. Kuma aka ci gaba da rayuwa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam har Allah Ubangiji ya umarce shi da ya fita daga garin Isra'ila cikin dare, kuma da a cikin dare suka fita daga cikin dare suka raɓa kogin ne, kuma Allah Ubangiji ya halaka Fir'auna, su kuma suka tsallake kogin. Wannan dai shi ne, ba mu ƙara jin kuma akwai wani Fir'auna na biyu kuma da ya yi ma'amala da shi ba, gaskiya ba da labari, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Ce tambaya ta ne shine, dan Allah malam, mutum ne zai yi wankan janaba, zai iya sallah ba tare da ya ƙara tabbatar da wani alwala ba?
Mutum ne wankan janaba, ai wankan janaba ma kala biyu ce, akwai mukmil akwai mujzi, kamar inda Ibn Qudama ya faɗa cikin Mughni ɗinsa. Akwai wankan janaba cikakke, akwai kuma wanda ya isa. Wankan janaba da ya isa shine zaka zuba ruwa a jikinka kawai da niyya, ko ina ya samu ruwa, shikenan kayan wankan janaba. Akwai kuma mukmil, cikakken wankan janaba, shine kuma zaka yi wankan janaba amma zaka yi alwala a cikin wankan mai janabanka. To mu dai abin da muka fi gamsuwa da shi shine in kai alwala a wankan janabanka sai ka je ka yi ne sallah da shi. Idan kuma baka yi alwala a wankan janabanka ba, in ka fito sai ka sake ne yin alwala. Kallon wannan shi muka fi tafiya a kai, kada mu je mu ta musu. Ina fata an fahimta. Amma duk da haka ban ce da ku babu wancan ɗaya bayanin ba, amma dai abin da na fi damuwa da shi kullum shine mu samu dai na ibada wanda za mu rinka bautar Allah ba tare da muna kai ne kuma ba ana buga kan mutane a ce a'a kaza yayi kaza. Ina fata an fahimta. Na tabbatar in ka je makaranta, ka shiga cikin ɓangaren makaranta, kuma za a fara nuna maka a'a shi wanka jaraba ko ya na in kai wanka kawai za ka iya ne yin sallah da ita, domin an ce wa in kuntum junuban kawai ne fadaharu da sauransu. To wannan issue ne na yan makaranta, amma mu da muke nan gurin na ibada muke so mu dai samu dai mu yi ne mu yi sallar nan dai kuma mu samu mai nutsuwa. Da haka abin da nake baka labari shine idan ka yi wankan janaba, ka yi alwala a wankan janaban ka, ka je kai sallah da ita. Idan kuma ka yi wankan janaba ba kai ne alwala ba, to in ka fito sai ka sake ne alwala, sai ka je kai sallah. Alhamdulillah, ka hau tudun mun tsira, kuma hankalinka ya ne kwanta. Allah ya sa mu dace.
Amin. Yana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara malam lafiya. Ya ce Allah malam, tambaya ta nan shine idan mutum ya zo ya tarar da mutane biyu suna sallah, ya ce zai tura mamun, zai ja mamun baya ne, ko zai tura limamin gaba, ko zai tsaya a hannun hagu limamin?
To duk wanda aka yi din, amma dai wasu malamai sun ce ya za ka tura liman? An gane shugaba ne sai ka zo ka samu liman sai ka tura shi, ka ga ai bai ba. Domin babu aula shi ma mamun ai ba wai tura shi zaka ba, in ka dan taba shi zai gane kana nufin ka dawo mai baya. Kan na farko kenan. Na biyu kuma ya danganta da irin yanayin ne gurin da aka yi sahu. Idan an kure ma, an gane me nake nufi, akwai wani mutum da aka tana babu baya amma akwai gaba. Kaga irin wannan yanayin dole liman da zai shiga mai gaba. To idan baka so ka ture shi sai ka zo jikin wancan mutum shi ma ka ne ka tsaya. Mai bi kada tsayawa liman din zai gane ana nufin ya dan me ya shige gaba ba tare da ka tura shi ba, saboda liman shugaba ne, bai kamata a sa hannu a ne a tutture shi ba, ya ji kuma babu daɗi. Hatta shi kan shi mamun ba ana nufin wai ka rinka sa hannu kana yi wanda zaka ji ba daɗi ba, kamar sa irin lafiyarsa. An gane in ka ɗan yi ɗan taɓa shi haka a hankali zai iya mai fahimta cewa kana nufin ya zo gaba ko kuma a yi baya. Wannan shi ya fi dacewa. Amma ku gane taɓa liman, taɓa wancan, taɓa wancan, duk bai musu sallah ku ba. Amma dai komai ana buƙatar a ce akwai tarbiyya a ciki, kuma akwai duba girman shugaba da kuma girman na gaba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shi ya tashi sallan dare, wato ya tashi cikin dare zai yi sallah, A nafila sai dan neman wani biyan buƙata. Ya ce don Allah malam, wanne irin kalar addu'a ya kamata yi?
Wanda ke ya dace da biyan buƙatar ka. Ai ka san me kake so Allah ya ba. Na sani ko aure kake nema? Ka ga ban sani ba. Kai kuma kana neman aure, ba sai ka je ka rinka Allah ka kama baka aure ba? Idan kuma kuɗi kake nema, da ba kana neman ta, sai ka roƙi Allah kuɗi. Idan aljanna kake nema, sai ka nema aljanna, ko da Hausa ko da Larabci ko da yaren da ka iya. An gane me nake nufi? Bayan ka san da ka, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Wato abin da ake so shi ne, in kana roƙon Allah ka ci kamar ga Allah a gaban ka. Kuma in kana roƙonsa, ina yadda ka misali zan ke baku misali, ina an ka zo gurin mutum kana so ka yi maula. Wa san maula? Yawwa, idan ka zo gurin mutum maula, dan Allah ya kake? Kaga zaka yabe shi. A gani Allah ja zamanin Allah ya kaza ka, Allah kaza, ai Allah ji ture kaza, ai Allah ji kaza, ai duk duniyar nan ai na ai babu irin ka. Ka gane irin maganganu wanda zaka faɗa masu daɗi. To shi sa shi ma Allah ka yabe shi, ya ji ya kuma sani, amma ka yaban. Abinda wanda yake nuna shi ne kusancinka da shi da kuma yarda cewar akwai shi. Kun fahimci magana? Da haka idan ka zo gaba Allah ka dinka yabansa kamar da yadda ka zo kana magiya. Na ga wani mutum yana sallah, ya ita da sallah yana addu'a, sai na ga yana haka. Nake ci da abokin na ci wannan da gaske yake addu'a ne, in ya kuma yadda akwai ne. Duk da cewar ku gane ba wai ana nufin wai haka ana yawwa, amma an ka kalli zuciyar da kuma nufin, domin ka ga mutum na aka kamar roƙo yake yi irin Allah a ɗin yawwa, yana magana da Allah yake. To abin da ake so, in ka tashi cikin daren ka ji da Allah kake, ka yabe shi, ka kambama shi. Ina fata an fahimta. Ka zo kana roƙo irin dai ga buƙatar ka, kuma ka faɗi dalilin gashi haɗa ka wannan ka zaɓi ga abin da ya sa nake son sa, kuma kai gwari-gwari. Kada ka zo ka ci a inda faɗa ya gane. Ai in ka zo gurin maula ba ka shi an kan faɗa ka gane, za ka faɗi komai ne ɗaya bayan ɗaya da dalili. In mota kake so ci, wallahi yanzu kaga da na tashi tahowa nan gurin, na shiga mota an matse ni, ɗan kuɗin ma da nake da shi da yankan aljihu ya yanki, abin da na damu da in na tashi gurin ka kuma dare yayi, in na dare ban san motar da zan shiga ba, zan iya shiga motar ne barayi. Yaran nan su ke da nake da shi, ba su da kowa sai ni, ni ma din sai na zo gurin ka ka bani sai in kai musu. Kaga irin wasu kalmomi. To shi ma an kamo gaban Allah, tsaya malam ka dinka magana a kanka damu kawai kana magana wannan maganganun kana mara sosai ka ga Allah gaban ka. Wannan shine misalin da muke magana. Amma ana tare da ni? Da yawa muna roƙon Allah, sai ka zo ka tana abubuwan kamar muna roƙon Allah ma kamar waƙa muke, ko kuma kawai ka zo ka roƙan Allah kawai ka bani kaza ka ba, sai ka tashi ka tafiyar. A'a, shi Allah tabaraka wa ta'ala ce in zaka roƙe shi, ji magana ce fal ya azimul mas'ala. Ana so a samu azama a mas'alar, ka girmama ta, kuma a samu azama, ka girmama ta, kai azama a kanta. Ita din kake so, roƙon kake so kai. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce da Allah malam, ina neman wani addu'a zan dinga yi wanda zan dinga yi domin biyan bashi.
In dai ka karɓi bashin dan ka biya, Allah zai biya ma. Manzala yake cewa man akaza amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu, wa man akazaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Wallahi in dai ka ci bashi da niyyar biya, Allah zai gode ma. Kar ka damu. Amma zuciyar ka kana so ka biya ne, kuma dalilin da yasa a karɓa kenan, kuma ka yarda matsalar gani zulmun, cewar shi mawadaci in ka samu kuɗi ka ƙi biya ka yi zalunci, ka yarda, to Allah zai hore ma abin da ka biya bashi. Gani?
Ne ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce da Allah malam, sarkan gold da ake amfani da shi ana iya zakka da shi? Sannan kuma idan za a yi zakka da shi, sai ya kai nawa ne ya kamata a yi zakka da shi, a cire mishi zakka?
Gaba ɗaya idan kana da gwal ɗin da kimar gwal ɗin ya kai gram 70, shi ne dinari 20. Shi kuma kowane dinari shi ne gram 3.5, 3.5 gram shi ne 1 dinar. 20 dinar ya kama 70 grams of gold. Idan gold ɗin ya kai gram nawa? 70, to ya zama nisabin ya kama shi na zakka.
Allah mana jagoranci.
Wannan na ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce malam, shine diyar abokinsa ta bayyana wani tsiraicinta a cikin bidiyo. Ya ce ya halasta ya taimaka wajen goge wannan bidiyon? Na gode.
Ai ba goge bidiyon za a yi ba, ita ba za a goge ta ba. Ai tana buƙata a tarbiyyantar da ita. Ɗiyar abokinka ai kana kallon ta kamar ɗiyar ka ce. To kuma kawai goge bidiyo ai ba shi ne kwalbin ɗin matsala. Kuma yanzu mutane da kan abu ya fita a bidiyo an riga ita ɗin ba. Sai a kira wata. Sai ka kira baban nata, a kira wata, a zaunar da ita. A goge ta tas. Haka ne? Kafin a yi tunanin a goge ne. Sai a goge ta. Ta fahimci wane ne, kuma ta fahimci illar da za ta yi wa 'ya'yanta nan gaba. Domin za ta yi 'ya'ya nan gaba muna fata, za ta yi jikoki nan gaba muna fata, wani irin illa take so ta yi wa rayuwarsu. Da haka sai a zo da ita a goge ta tas. Sai kuma a roƙa mata Allah. Sai kuma a ta addu'a Allah ya ne shirye ta. Allah ya jagoranci.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A dala kada jama'a su manta, ana nana ci gaba da ifdari. Yanzu an yi ayo azumi 10 nawa? 15. Kun ga an ne azumi ya taho gaskiya ƙarshe. Da Allah masu ba da kuɗin ifdari a ci gaba da bayarwa, kuɗin marayu a ci gaba da bayarwa, taimakon masallaci da sauransu, duk ga account ɗinmu na a ƙasa, da Allah a ci gaba da bayarwa. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Amin.